Da al'ummar duniya cewar riko da Qur'ani, wallahi azimu, shine daidai.
Gaskiya ne.
Akwai wata yan mukabala da kuka taɓa yi da wani yaro wani lokaci, ba ma na ƙasar nan, ina Ethiopia, na ɗan samu missing flight na jirgi na kwana. Kun yi wata mukabala shekara 6 ko 5 haka, da akwai wani yaro da ka dinga yi masa tambayoyi har ka dinga cewa kan magana jinin haila.
Eh, na sani, na sani.
Yau wato sai na saurare ta zaman da ne a hotel haka, ina ta sauraron abubuwa, to sai na saurari wannan muƙabala da kuka yi. Haka ke cewa ya kaji daɗi, ya burge ka yadda yake tambayoyin, wani ba zai iya ba in an dasa mai kyamara, kaza kaza.
Eh, sosai, mutumin kirki ne. Yanzu haka ba tafiyan mu ɗaya da shi ba, amma muna mutunta juna, muna gaisawa, muna zumunci ƙwarai da gaske. Yana nan, sunan shi Saifullahi.
Wallahi na saurari wannan abun sosai tun wannan lokacin. Ni iyali na duk sanda take jini tana yin sallah.
Allah sarki.
To wani Da Allah yake so ya ƙara tabbatar min da abun.
Alhamdulillah.
Wallahi al'azim malam, ba a yi wata 3 ba yanzu haka an mun haihuwa. Mata ta ƙarfe 2n dare muka je asibiti da gurin haihuwa, sai suka ce mun sai mu dawo bayan kafin asuba ne za ta haihu, yanzu ba lokacin bai yi ba. Sai muka koma gida. Bayan asuba mun koma, taɓa muna ɗakin haihuwan nan, ga ta a kwance kan gado, an sa mata pipe, jini yana ta abu. Ni kuma na fita masallaci na yi sallah, na dawo. Sai na zo na sami likitan da yayata, sai yayata ta ce in ba su da duma su yi sallah. To suna sallan nan, ita matata ta san cewar in tana jini dole tana sallah in dai lokacin sallah yayi. Saboda haka ina shigowa ta akan gadon nan, haihuwa fa za ta yi. Tana wayyo wayyo, ta riƙe min hannu. Sai na ce, "Kin yi sallah?" Sai take ce da ni, "A'a, ba ta yi ba." Sai ita likitan sai take ce mun, "Haba malam, da zaka ce ta yi sallah a wannan yanayin?" Sai na ce, "Ina ruwanki?" Da yake ina dan da zafi. Sai na ce mata, "Ina ruwanki?"
Na gane.
Eh, sai ta yi shiru. Matata na ce, "Ki shafi gefen gadon ki sallaki." Ko a zuci ne ki yi. Wallahi al'azimu malam, duk sanda za ta haihu, ina da 'ya'ya huɗu, duk sanda za ta haihu sai an mata ƙari ko an yi wani abu. Amma wallahi al'azimu wannan haihuwar tana idar da sallah, ba a yi minti 2 ba ta haifo, ba abin da aka yi mata.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Wallahi nan na ƙara tabbatar da ikon Allah, mutum ya bi Allah kawai shi.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Qur'ani ya isi mu komai.
Alhamdulillah.
Wallahi ba a yi minti 2 ba ta haifo ɗan nan, babu abin da aka yi mata. Ba na jin an yi minti 30 ta tashi ta ce ita a sa kayan tafi ita gida za mu je.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Ta wuri haifo. To malam, al'ummar duniya nake so su sani, wallahi al'azimu ba abin da ifi mu daina hana matayen mu yin sallah suna
Gaskiya ne, gaskiya ne, wannan haka yake, tunda Allah bai hana su ba.
Bala'i ne, gara mutum ya yi ya bi ya haɗu da Allah lami lafiya ya fiye masa.
Gaskiya ne.
Domin Allah ta'ala ya ce ya bayi dan su bautata masa.
Dalili.
Bautan nan mutane gane umarnin bauta ya zo daga gurin Allah, ba daga gurin wani ba.
Haka yake.
Ko Annabi sallallahu alaihi wasallam baya umarni a yi abu dan kankin kansa, sai a wanda Allah ya ce masa.
Haka yake. Haka yake, haka yake, malam.
Wassalamu alaikum, Allah ya saka da alheri.
Alhamdulillah, Allah ya ƙara nasara.
Ubangiji Allah ya ƙara albarka,
Amin. Allah shi ƙara taimako, Allah shi ƙara taimako.
To madalla.
Masha Allah, masha Allah. Allah Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wato ka tuno wannan tattaunawa da aka taɓa yi ta muƙabala ko?
Kwarai kuwa.